Shirin gidan talabijin na Hausa Bakwai, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Dan Al'umma. Shirin Dan Al'umma shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin Afirka, kusan ƙasa 57 da muke da ita, wadda kuke jin wannan shirye-shirye a wannan gidan talabijin. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da Ambasada Rabiu Akawu, wanda ke nan a birnin Niamey a Jamhuriyar Nijar.
Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka faɗa, wannan sabon gwamnati ta shigo yau kamar kusan kwananta 5 da shigowanta, kwana 5 da ya wuce aka rantsar da shi shugaban ƙasa, President Mohamed Bazoum. To, insha Allah muna kyautata zaton kuma muna ganin cewa wannan sabon gwamnatin za ta zo da alkhairai da yawa. Wato abin da ya faru, ita wannan gwamnatin gwamnati ce mai ci gaba daga wanda ta sauka, ta shi President Muhammadu Yusufu. Kuma abin alfahari shine ita dai Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashe wanda in ba don 'yan kwana biyun nan ba aka ɗan samu tarzoma na wajen masu tada hankali. Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashe wanda akwai lafiya, akwai zaman lafiya, kuma akwai alkhairai da yawa a ciki da kuma ake gudanarwa. Shi wanda ya sauka, President Muhammadu Isufu, ya zo da alkhairai da yawa, ya yi aikace-aikace a wajen makarantu, wajen ba da kula da kiwon lafiya da harkokin shiga da fita da 'yan kasuwa da komai da komai. To, shi Muhammadu Bazoum sun daɗe da Yusufu, kusan sun kusan shekara 20 suna tare, sun san juna. To kuma akwai yarjejeniya tsakaninsu. Abubuwan alkhairai da aka fara, shi President Bazoum zai ci gaba da su. Ba wai zai kamar a ce, "Ok, to kai kayi naka, na zo na ja layi." A'a, duk abubuwan da suke na alkhairi za a ci gaba da su, sannan a ƙara waɗansu. Domin yanzu abin da yake faruwa wani lokaci a Afirka, gwamnatocin yau idan ni na zo na yi mulki, na gama, sai wanda ya zo kuma abin da na yi ban gama ba sai a bari, sai kuma a kamo wani abu daban. To yawanci abin yakan zamo damuwa. Wannan ya fara bai gama ba, to a maimakon kai ka ɗora a kan inda ya tsaya, to sai kuma kai ma ka ce za ka ƙirƙiro naka. To yawanci sakamakon wannan sai ka ga an yi babu, an yi biyu babu. Wancan bai gama ba ya tsaya, kai kuma ka zo ka ce kana so ka yi naka, ka bar wancan ɗin, duk kyan wancan da ake yi. Saboda kowa yana so ya ce, "Ai ni na yi wannan, ni na yi wannan," a'a. To abin da ya kamata, kamar dai da President Muhammadu Yusuf yake kenan da waɗansu gwamnoni a Najeriya, abin da Ganduje yake da sauransu, in ya zo ya samu abin da ka yi, kuma project ɗin yana da kyau, sai a ci gaba da shi, a ɗora. Inda wani ma an samu rara sai a ƙara, inda ka tsaya kuma wanda zai zo, to abin da yake faruwa kenan a nan.
To ambassador, a wancan karo da aka faɗi sakamakon zaɓe a nan ƙasar Nijar, a matasa da dama sun fito domin a nuna kila rashin so ko kuma rashin natsuwa akan al'amarin. Wanda kuma ya ja muka bincike, muka ga cewa matasa ana barin su baya ne. Kuma gwamnatin Bazoum a furucin shi ko kuma kalamin da ya fara, to mun ji cewa yana tunanin matasa za su amfana. To wannan batu ya yake a tsarin?
Don haka ne ɗaya daga cikin manufofinsa da yake da ya zo ya faɗa kuma hakan ne, ko Muhammadu Yusuf suna ƙoƙari daidai gwargwado. Suna yi da illa dai waɗansu kasan yanzu in ka duba duk duniya, duk duniya ba ƙasar da za a ce 100% kowa yana da aikin yi ko kowa yana samun, to ba zai yiwu ba. Waɗannan abubuwa irin shiri ne na Ubangiji, sai dai ka yi daidai gwargwado, ka dai Ko ma baka gama ba, za ka iya gama duka ba. No, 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 babu. Ka yi naka, ka tabbatar ka yi daidai gwargwado ka wuce. Shi ma President Bazoum ɗin abin da yake faɗa kenan. In fact, inda waɗansu wanda aka sa a gaba ake so a taimakawa yanzu, musamman matasa ne da mata. Shi sa za ka ga yawanci ana ta ɗaukan su, ana samun musu abin yi. But kamar yadda na faɗa, sai dai kawai ka zo ka yi daidai gwargwado naka. Amma yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa a gaba wannan, I can tell you. So in Allah ya yarda kuma muna da yaƙini cewa da taimakon Allah da yake kuma akwai ƙudurin yi ɗin, to Allah zai taimaka. Wannan kuma batun waɗansu ba su ji daɗi ba ko suna baƙin ciki da sauransu. Bari in gaya maka, duk duniya inda duk duniya, duk duniya, duk duniya idan dai za a ce an yi zaɓe, to dole waɗansu su fito su ce an cuce su ko an yi maguɗi ko ya ne. Kwanan nan America da ake kullum ana duniya ana gani ita ce uwar democracy, ita ce uwar uwa da uban democracy. Wannan zaɓen da suka yi ba su taɓa yin irin wannan ba, zanga-zanga da kashe-kashe. Har an zo ana cewa ana musu habaici, a'a, to in wannan maguɗi suke magana ko na abu, sai su zo Afirka a koya musu. Tunda duk mu sun ce mu 'yan maguɗi ne, Afirka ba mu iya komai ba. Sai gashi abin da suka yi ba a taɓa yi ba. Kuma abin da ake yi wani lokaci Afirka kenan, zanga-zanga, kashe-kashe, ƙone-ƙone da menene da menene. Shi president ma har kotu ya je, ya je nan a buge shi, ya je can a buge shi. Ba a taɓa yin wannan ba. To dole ne, dole ne wannan tabbas. Illa kaga Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashe kamar da nake gaya maka suna zaman lafiya. Ba a taɓa wannan ba. To wannan ɗin ma ya abu ne wanda an saba, illa dai idan aka zo ana rikici akwai wani wanda ya fi wani iya rikici. Wani in ya zo ihu zai yi ko wannan ya yi. Kwanan nan me aka yi a Najeriya ba EndSARS ɗin nan, wani irin ɓarna suka yi? Abu ne an fara shi an ce za a yi zanga-zanga amma a cikin lumana. Abu sai ya zamo kawai waɗansu mutanen banza sun yi hijacking abin, abin ya zama wani abu. Wallahi tallahi, wato Allah ne ya kawo sauƙin abu. Amma inda abin nan an bari ya wuce kwana 3 da ya wuce a West, a kudu, wallahi ya isa ya tada Najeriya.
To ranka ya daɗe, a matsayinka na ambassador wanda a tsakaninka da Najeriya.
Yeah. We should go ahead, sir.
To ranka ya daɗe, a matsayinka na ambassador tsakaninka da Najeriya da Nijar, kuma ƙasashe ne waɗanda suke dama haɗe juna, kuma akan yi kasuwanci na ɗimbin tarihi a lokutan baya. Wannan kasuwanci yanzu babu shi. Wannan ya jaza tunanin wato ƙasar Najeriya akan shugaban ƙasar Najeriya wanda ya assasa hanyar jirgin ƙasa wadda muka same ku a wurin domin haɗin gwiwa tsakaninku da Nijar. A wannan magana ina matsayinta take?
To alhamdulillah, ka yi magana biyu. Na fari, kasuwanci tsakanin Najeriya da Nijar ba ya yi ƙasa ba ne, yana nan, in fact ya daɗa ƙaruwa. Abu biyu ne ya zo ya faru. Idan ka lura, bara nan da aka samu damuwar wannan COVID-19, ba Nijar da na duk duniya sha'anin kasuwanci ya ja baya. Ba ma kasuwanci ba, duk hulɗoɗi tsakanin ƙasashe ya ja baya. Saboda ba kamar da ba ne, a wani lokacin kusan shekara ɗaya ba za ka fita ba, ba za ka shiga ba. Haka in ma za ka shiga kaɗan ne ake yi. To wannan shi ne waɗansu ba su gane ba, ga wannan dalili. Sannan ana cikin hakan nan kuma sai aka zo wani mataki da Najeriya ta ɗan ɗauka saboda makamai da ake shigo da su da smuggling, aka ɗan rurrufe bodoji ɗin nan. Ba wai an yi ba ne saboda ko abu an samu damuwa ko a'a, shigowa da 'yan smuggle suke yi da bindigogi da sauransu, da kuma 'yan ta'adda da suke ta wannan, da kuma masu irin fyaɗe ɗin nan, mata da yara da waye da waye. To shi sa matakan aka ɗauka aka ɗan yi tsamari a kai, aka saboda a samu ainihin wato a samu maslaha. Domin in aka bari, aka bar hanyoyin ƙofofin duka sakakakaka, to kuma abin da zai zo ya faru sai illa masha Allah. To ai ainihin shi wannan ofis ɗin An gina shi ne, an sa wannan yarjejeniya tsakaninmu da Najeriya, Nijar da Najeriya kusan shekara 50 tun lokacin Hamani Diori, Allah ya ji kansa da rahama, da Gowon suka sa hannu wajen bunƙasa, you know, kasuwanci, zamantakewa da sauransu da neighborhood, exactly. Saboda muna tare da su kuma akwai ba ma iyakacin kasuwanci ba, akwai 'yan uwantaka ta fitar hankali. Domin yanzu idan wallahi za, wato da wuya ka samu families 10 a ce wannan one, two, three, baka ga an samu haɗaka a jini ba tsakanin Najeriya, you know. So wannan abubuwan da aka yi ta ana ta ƙoƙari kuma domin a ƙara bunƙasa harkokin tsakanin Najeriya da Nijar ɗin, kasuwanci ne, zamantakewa ne, abubuwa ne. To ɗaya daga ciki shine Allah ya kai mu aka ƙaddamar da wannan batun jirgin nan. Bari in gaya maka, jirgin nan an fara wannan maganar jirgi kusan shekara 30 da ya wuce, tun kafin na zo. Kamar yadda na gaya maka, gwamnati wannan in ya zo ya nasa rawan sai ya tafi wani ya zo. To yanzu ne Allah ya kawo lokacin da har aka sa hannu har an fara ginin. So kaga shekara 30 da ya wuce aka fara wannan shirin, sai yanzu Allah ya kawo. Tun komai Allah yana da nasa lokaci. To ya nuna cewa tun wannan lokacin ana da, you know, ana ta ƙoƙarin shirin ƙara bunƙasa tsakaninmu da su na wajen harkoki da kasuwanci da auratayya, gashi nan dai da abubuwa daban.
Ƙarshe menene?
Akwai maganar cinikayya ta tsakanin Najeriya da Nijar.
Yes.
Kuma wannan magana
Tana nan ita ma, ko jiya muna magana wannan cinikayya, akwai agreement da muka yi signing da su, yarjejeniya, kamar 24th of July, kusan shekara 3 kenan ba, shekara 2 da rabi. Wasu mun zo Najeriya, an zo an yi signing agreement. Man da Nijar take samu, ɗanyen man, za su ringa turo shi ya zo a kawo shi Najeriya ta abin da ake kira hydrocarbon pipeline, you know, daga can wani waje Agadem zuwa Katsina State, exactly. An yi signing. To ka san wani lokaci sha'anin gwamnati ana cikin wani abu sai wani abu ya shigo sai a dakata. Kamar yadda na gaya muku, batun wannan jirgin shekara 30 aka fara shi, you know, to sai yanzu Allah ya kawo lokaci. To wannan ɗin ma magana tana nan, sai dai wani abu ne ya zo ya shiga sai ga an dakatar da wannan, an ci gaba da wannan. Tabbas koyaushe muna da labarun nan, kuma gwamnati na ƙoƙari wallahi daidai gwargwado. Waɗansu masu karɓar kuɗaɗen nan da babu receipt, kamar cin hanci da sauransu, wallahi wato waɗannan bara gurbin ma'aikata ne. Domin babu dalilin da za ka zo, okay, ka zo ka ce, okay, na kawo alal misali garwan mai ko na kawo sabulu. Okay, a ce tax da za ka biya, haraji, bai fi naira 10 ba. Okay, alal misali a ce an sa naira 10. Sai wani ya zo ya ce maka in ya ba da naira 10 nan, ka ba da naira 10 za a baka receipt. To sai waɗansu jami'an bara gurbi su ce, to ka ga wannan, manta da receipt, kawo naira 5 amma ba receipt. Kaga zai shiga aljihunsu. Abun nan ana ta ƙoƙari, don haka koyaushe akan tura su waɗansu jami'ai, you know, suke bin abin a hankali a hankali, wanda duk aka samu da laifi ana hukunta shi. Da yawa ma ana korar su wajen aiki.
Lokacin da ake lockdown fa, mun tuntuɓi jami'an 'yan kasuwa na Nijar da na Najeriya yadda za a koka wajen wannan harkar. Su kuma a Nijar kukan da ake da shi shine su 'yan kasuwar na Najeriya idan suka siyo kaya suka kawo Nijar, saboda an zama ɗaya, zamantakewa suke ganin kamar ana tsawwala musu wajen harajin da suke biya wajen shigo da kaya. Akwai hanyoyin da kuke bi don ganin an sauƙaƙa ma su 'yan kasuwar wannan harajin don su samu ƙwarin gwiwa shigo da kayan a Nijar ko kuma daga Nijar a zuwa Najeriya?
Oh, akwai, kaga wannan harajin da ake sawa ɗan kasuwa ko wane ne zai wannan, shi ne ake kira internally generated revenue. Haraji ne wanda In aka biya ɗin, aka ba da receipt, da shi da su gwamnati take gudanar da harkokinta, zamantakewa da kuma aikin yau da gobe. Za a biya albashi na ma'aikata, za a biya wuta, za a biya ruwa, za a yi wannan. Damuwar ita ce yanzu ƙoƙari da muke yi, kuma haraji ya danganta ƙasa da ƙasa. Alal misali, idan yanzu abin da za ka caja a Najeriya ka biya naira 10, wala Allah a nan Nijar abin da za ka biya daidai wannan zai kai 15. Ko kuma in ka je Togo ko Benin za ka biya naira 20, ko kuma ka je Chad za ka biya naira 5. Kaga ya bambanta. To shine ake ƙoƙari ta hanyar meeting da ake yi da ECOWAS da sauransu, a samu a daidaita, a daidaita, a ce to kaga wannan duka taimakon juna za mu yi kaza kaza. A maimakon naira 10 nan da kuke caja, ku mayar mana shi naira 5 ko naira 6. Ok, su sai su ce to ok, mun yadda, amma kuma na ku kuma nan da ake cajan naira 20 sai ku mayar mana da shi naira 10 ko 15. Negotiations ake yi a daidaita.
Wannan magana ta zo tambaya ta ƙarshe, ina maganar kuɗin ECOWAS?
Na ECO? Magana tana nan, illa kamar da kullum ɗazu nake magana, sha'anin gwamnati sai a hankali. Wani abu ne zai zo sai ka ga ya ɗan tsaida wannan abun, sai wani lokaci idan aka daidaita. Tunda abu ne na community, kuma duka ba za a samu kai ya kanku ya zo ɗaya kun yi, to sai an samu maslaha. Maybe abin da kake so ba shi nake so ba, ko abin da shi yake so, ko abin da yake hange ba shi nake hange ba. To sai a zo, tunda abu ne na yarjejeniya, ok, ga abin da muke so, ga abin da nake so, ga abin da muke buƙata a yi mana kaza, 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 kaza. To in dai ba a samu daidaituwa ba, to sai ka ga an koma. Amma in aka samu daidaituwa sai ka ga an yi moving zuwa wani next level, an je wani mataki. Dalili kenan. Ba wai wani abu ba ne, za a yi insha Allahu.
To a ƙarshe, kira ga al'umma na Najeriya da Nijar da kuma faɗin Afirka gaba ɗaya. Kira. Ka yi kira ga jama'a.
No, kiran da kullum muke yi kuma muke daɗa asasa ko wane ne, mu yi ƙoƙari mu daure, mu yi zaman lafiya, mu yi haƙuri da 'yan uwanmu, mu yi wa shugabanninmu addu'a.
To masu kallon mu, tsayin tattaunawa kenan da muka yi da wannan babban ambasada, wato jakada na tsakanin Najeriya da Nijar, wanda kuma shine ambasada Rabiu Akawu. Duka-duka a nan za mu dasa aya a wannan shiri, sai mai kowa mai komi ya sake kai mu wani lokacin inda za mu kawo muku wani ci gaban shirin ko kuma wannan shiri. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da kuma abokan aiki na da suka tama shirin ya zo gare ku, ni Musbahu Abubakar nake cewa mu huta lafiya.